Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato al'amarin Gabas ta Tsakiya a koda wani lokaci sai ƙara ta'azzara yake yi. A yanzu dai Amurka ta gama duk wani deployment ɗin da take so ta yi, wato na sojoji a yankin Middle East. Duk wani kayan yaƙi da ya kamata su kai wannan yankin sun gama kaiwa. Amma abun mamaki shine, wato daga majiya masu ƙarfi sun nuna lallai Amerika ta shirya yaƙi da Iran, kuma a ƙoƙarin da suke yi suna son su ma Iran wato bugu, wato farat iri ɗaya, wanda idan suka ma Iran, to Iran ba za ta iya sake tashi ba. Daga nan sai su canja wato yanayin tsarin mulki da Iran take gudanarwa daga shari'ar Musulunci na mazhabar Shi'a zuwa wata al'amari daban da suke tunanin za su iya kawowa. Sai dai kuma ta wani ɓangare kuma ita Amurka ɗin tana tsoro. Menene take tsoro? Shine kar su zo su ma Iran farat ɗaya, kuma farat ɗayan ta zo bata tafi yadda suke tsammani ba, kuma Iran ta dawo da martani zazzafa wanda ba su taɓa tsammani ba. Tunda ita Amurka da kuka ganta, a koda wani lokaci tana tsoron yaƙin da za ta je a ce bata ci nasara ba, tana tsoron yaƙin da za ta je a ce ana kashe sojojinta ta kowane wato ɓangare. Kuma at the same time, wato wannan barazana da Iran ta yi na cewa za ta sinking ɗin wato aircraft carriers na wato sojojin Amurka, wannan al'amarin wato ya ƙara tsoratar da su. Wanda ita aircraft carrier ɗin nan da kuka gani, a kowane aircraft carrier wato tana ɗauke da sojoji fiye da 5,000. Kuma Iran ta yi alkawari in dai har yaƙin nan ya tabbata, to ba tare da jimawa ba za su iya wato nitsar da jiragen nan kamar guda biyu zuwa ƙarƙashin teku, wanda shi somin taɓi ne wajen nuna ma Amurka lallai wato ta yi babban kuskure. To a yanzu dai a tsorace suke, sun rikice, sun rasa yadda za su yi, suna ta neman wasu hanyoyi da za su bi na wajen ganin cewa an zauna da Iran saboda Iran ta yadda da abin da suke so. To haƙiƙa ba za su ci nasara ba. Kuma har ila yau ina ƙara jaddada muku kuma ina ƙara tabbatar muku da lallai har yanzu wato ƙasashen Larabawan nan da dama ba su ba su dama su yi amfani da airspace ɗinsu ba. Kamar yadda ita ma ƙasar Ingila ta biyo baya wajen hana Amurka amfani da airbase ɗinta, wanda ta ce lallai Amurka ba za ta yi amfani da airbase ɗinta wajen yaƙar Iran ba. Wanda kuma ya tabbata lallai idan har Amurka ta fara yaƙi da Iran, to dukkan wata base wato na ƙasashen wato Larabawan nan da Amurka take amfani da shi lallai zai zama target, wanda hakan wato zai zama ya janyo wata babbar yaƙi da za ta iya wato tarwatsa Middle East baki ɗaya, wanda har Isra'ilan za ta iya zama babu ita. Kaga daga ƙarshe abin da Amurka take nema ta yi yaƙi ya kai zai zama babu shi. Tunda duk wannan ummul aba'isin yaƙin din Amurka tana son ta yi shi ne kawai saboda ta kare muradun Isra'ila, kuma ta yi amfani da wannan daman na wajen ba ta dama na gina Greater Israel. Wanda ta wani ɓangaren kuma za ku ga Isra'ilan tana ta ƙoƙari wajen haɗa alaƙarta da India. Ba don komai ba ne yasa Isra'ila take so ta haɗa alaƙa mai ƙarfi da India sai don ta ga ta karya Pakistan. Saboda wannan nuclear weapon da Pakistan take da shi ɗin nan, wato ba su jin daɗi, suna ganin kamar barazana ne gare su. Har ila yau ta wani ɓangaren sun nuna lallai Turkiya ma ta fara wato zama barazana gare su, har Saudiya ma a yanzu suna ganin Saudiya ta fara neman ta zama barazana gare su. So don haka dole ne dama su ƙasashen Larabawan nan su haɗe kansu. Idan kuka ji maganganun da ambassador na Amurka na Isra'ila ya yi da wannan interview da Tucker ya masa, wato ya tabbatar da lallai suna goyon bayan lallai wato Isra'ila ta karɓi shugabancin Middle East, wanda za ta iya gudanar da dukkan wasu al'amurori da suke wakana a Middle East ba tare da wata ƙasa ta iya dakatar da ita ba. So don haka su har gobe suna amfani da addini a cikin wannan al'amarin, wanda suka nuna lallai wannan ƙasar ƙasa ce da Allah ya musu alkawari a cikin Bible, wanda suna ganin za su yi amfani da addini wajen janyo kan Kiristoci da sauran wato ɓangarori na Kiristoci akan lallai su ba su goyon baya saboda su yi wannan yaƙin. Abin da nake so mutane su gane shine idan har ba a yi abun nan a hankali ba, daga ƙarshe yaƙin Isra'ila da Amurka da Iran za ta iya zamowa yaƙin addini a duniya baki ɗaya. Amma kuma dole ne sai an yi taka-tsantsan, saboda ni na tabbata dukkan wani wanda yake neman tayar da hankali a duniyan nan, Allah ba zai ba shi nasara ba. Sannan dukkan wani wanda yake neman kawo zaman lafiya, to shi Allah yake ba mu nasara. In Allah ya yarda, Iran ba za ta taɓa faɗuwa ba.